Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Waɗannan daɗaɗɗen labarai suna zuwa muku ne daga tashar Binta Garba Sale Novels TV. Kada ku shagala, ku yi danna subscribe sannan ku taɓa ƙaraurawa domin samun waɗannan labarai ta hanya mai sauƙi a cikin wayoyinku. Ni Mama Hanifa nake muku barka da wannan lokaci. Yanzu za mu dasa a inda muka tsaya ni da surukata kashi na uku. Ko ta kanta mama bata kuma bi ba, ta yi waje su anti sai suka rufa mata baya, ni ma bin su ne hawaye na ambaliya bisa fuskata. Ki yi haƙuri Maryama, na san kina da haƙuri, ki ƙara akan wanda kike da shi. Allah ya miki albarka ya ba ku zaman lafiya. Da ƙyar na barsu suka tafi, ina ji ina gani Raba direba ya ja mota suka tafi. Cikin kuka na shigo gidan na tadda Umma tana waya da Suleiman tana faɗi, maza maza ka zo, ina neman ka, ko meye kake yi ka ajiye shi, ka ajiye shi ka zo yanzun nan ina gidanka ina jiran ka. Ko kallon inda take ban yi ba, na soma tattara plate ɗin da aka yi amfani da su ina kaiwa kicin, zuciyata in banda ƙuna babu abin da take. Sule, yanzu har ka yi kuɗin da za a rinƙa almubazzaranci da kayan abinci a gidanka? Sule, yaushe ka yi kuɗin da za a rinƙa tara gardawa ba adadi suna cinye maka kayan abinci kana kallo don ka zama shashasha mai kunnen ƙashi? Wato ashe duk maganar da nake gaya maka ba ji kake ba. Sule, har wai ni in zo gidanka yayar matarka ta zage ni tas ta ƙare mani cin mutunci a gidan ɗana na cikina daga kawai na gaya wa uwarsu gaskiya. Shin laifi ne don na gaya wa uwarsu ba dacewa ba ne ki aurar da ‘ya kuma ki dinga zirga-zirga a gidanta? Wannan ba halin ƙwarai ba ne. Shin gyara kayanka yana zama sauke mu raba ne, Sule? Ƙara sunkuyar da kai ya ƙi ƙasa, ni kuwa ji nake tamkar in rufe ta da duka. ‘Ya'yanka marayun Allah na zo na tarar a kwance a ƙasa shame-shame, da alama ma sanyi ya gama shiga cikin ƙashinsu. Wai yarinyar nan daga ina mata magana ta ka da kai ta wuce ta bar ni ta tafi gun uwarta. Wato ni zance na zancen banza, ban isa ta saurare ni ba. To ni dalilin kiran ka shine ina so ka jawo matarka kunne. Ka jawo matarka kunne, ka gaya mata wace ce ni da irin wahalar da na yi maka a rayuwa. Ka nuna mata muhimmanci na a gare ka, sannan ka ja mata kunne akan jikoki na. Ba zan ɗauki a rinƙa azabtar mani da jikoki ba, ba zan ɗauka ba. Yaran nan marayu ne, idan ta san ba za ta iya riƙon su ba to tun wuri ta gaya maka ka san abin yi, amma bai yiwuwa ta rinƙa azabtar da su idan ta ga babu idonka. Ni dama zance na kenan. Ni zan tafi, dama ba zama na zo yi ba, na zo in ga halin da gidan ke ciki ne, kuma ido na ya gane mani, don haka sai kawai tufkar hancin tunda sai kai wa tufkar hanci tun da wuri, ka ji na gaya maka. Ki yi haƙuri Umma, Allah ya huci zuciyarki, insha Allahu za a gyara. Bari in zo in mai da ke gida. A'a, kai zaman ka abinka, dama ai ni da kaina na zo, ba kowa ya kawo ni ba. Har waje ya raka ta, ni kuwa da ƙyar na iya yi mata Allah ya kiyaye hanya saboda yadda zuciyata ke suya. Fuska ɗaure ya dawo cikin gidan tamkar bai taɓa dariya ba. Daidai lokacin yaran suka fito gaba ɗayansu da gudu suka zo suka runguma uban suna kuka. A gigice ya shiga dudduba jikinsu yana tambayar su lafiya. Sultan ne ya ce, "Daddy, yau saura kaɗan Mommy ta sare mana kai." Adnan ya katse shi da faɗin, "Daddy, ta ma kusa ƙona mu fa, wuta ta kunna za ta ƙona mana baki. Daddy, ni ma saura kaɗan ta yanka ni, amma na ce mata I'm sorry, ba zan ƙara ba. Shine ta ƙyale ni. Daddy, ka bata haƙuri kar ta kashe mu, ka ji Daddy?" Idanuwansa ya saka cikin nawa ya nema ni wani irin kallo wanda na kasa fassara shi. Haka ne, ya yi magana cikin sanyin murya irin ta ɓacin rai. Kawar da kai na yi nima cikin ɓacin rai na ce, kai ku tashi ku je ɗaki za mu yi magana. Ba inda za su, ku zauna. Tambayar ki nake, abin da kunnuwa na suka jiye mani gaskiya ne? Kai ku tashi ku wuce ɗaki na ce. Na ce ba inda za su, a nan za su zauna don su zama shaida.
Cike da mamaki nake kallon sa. Anya kuwa Suleiman na da cikakken hankali? Tambayar da na yi wa kaina kenan kafin na miƙe na ce, to ni ba da ni za a yi wannan aiki ba. Idan ka shirya magana ka same ni a ɗaki. Fisgoni ya yi na faɗo jikinsa cikin kakkausan murya ya ce, me ‘'ya'yana suka yi maki da kike shirin kashe su? Me dalilin yayarki na za ta zagan mani mahaifiya? Shin dama Maryama ba ƙaunata kike ba kika aure ni? Ashe za ki iya duban tsabagen idanuwan mahaifiyata tana magana ki tafi ki barta saboda bata da daraja a wajenki. Maryama, kin san ya mahaifiya take a wajena? Kin san ya mahaifiyata take a wajena kuwa? Kin san irin sadaukarwar da mahaifiyata ta yi a kaina kuwa? Yana wannan masifar yaran suka sulale suka tafi sama ba tare da mun ankare ba. Daddy, Daddy, ga yaya Adnan da Sultan sun ɗauki wayar Mommy wai za su ƙona. Sun tafi kicin ɗin sama sun kunna gas za su ƙona wayar. Airan dear, ƙyale ni in gama da matsalar momin nan taku. Ko da sun ƙona ai haushi suka ji saboda abin da ta muku. Kullum ina gaya mata ku yara ne amma ta ƙi ta gane. Idan ban da wulaƙancin Maryama me za ta bar ku kwanta a ƙasa su kuma taru su ci wa ummata mutunci, gara ma su ƙona wayar ta ji idan da daɗi. Wani irin ƙululun baƙin ciki ne ya taso min, ban san sadda kuka ya kubce min ba. Aira na ganin haka ta yi min gwalo ta kwanta jikin ubanta ta lafe shi kam ko a jikin shi. Haka nan na ji zuciyata ta kasa natsuwa da maganar ƙona waya da Airan ta ce su Sultan za su yi. Yunƙurawa na yi zan tashi ya riƙe ni gamgam. Maryama, babu inda zaki balle ki dake su ko ki ƙona su a banza a wofi, gara su ƙona wayar. Wani mugun kallo ne masa sheƙeƙe na ce, amma dai kai abin da Aira ta ce ko? Ka ji abin da Aira ta ce ko? Maganar gas da wuta fa ake yi, idan wani abu ya same su fa, idan suka je garin su saka ni baƙin ciki suka ƙone fa. Jin abin da na ce ya sa ya zumbur ya miƙe tare da sauƙi Aira daga jikin shi. Bayan shi na bi da sauri, sai dai kafin mu kai ga hawa matattakalar benen sai muka ji wata irin ƙara irin ta fashewar abu bum. A kicin kuwa Adnan na ɗauke da waya yayin da Sultan ke riƙe da ashana. Kan silinda ɗin Sultan ya buɗe inda Adnan ya buɗe duka kawunan gas ɗin ya burke su har ƙarshe. Sultan ne ya ce, mu bari sai ya fito sosai yanda da mun kunna wayar za ta ƙone. Adnan ne ya matsa jikin cooker gas ɗin ya ƙyasta ashana yayin da Sultan ke ƙara zuro kai ya ga yadda wayar za ta ƙone. A take kicin ɗin ya gauraye da wuta lokaci ɗaya, wani irin ihu suka kurma amma babu mai jin su saboda a sama suke. Sai da wutar ta ci iya cinta sannan silinda ta yi bindiga da cooker gas ɗin gaba ɗaya. Da wani irin gudu muka ƙarasa saman muna rige-rigen isa kicin ɗin, sai dai muna ƙarasawa hango sama ƙofar kicin ɗin na datsewa tare da lulluɓewa da wuta. Wayyo Allah na shiga uku ‘'ya'yana, wayyo Allah na banu na lallace, ‘'ya'yana za su ƙone na banu, wayyo Allah na. Suleiman ne yake wannan ihun yayin da ni kuma nake kuka ina furta kalmar inna lillahi. Wuta, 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 wuta muka ji mutane na faɗi a yayin da ake ta tururuwar shigowa. Yawanci duka masu gadin gidajen unguwar ne, kasancewar unguwar ta 'yan gayu shiru ba ruwan kowa da kowa. Mai gadin gidan namu ne da wani mai gadin suka dage suka kai wa ƙofar wani wawan duka saboda yanda suka ga Suleiman na ihu yana faɗin ‘'ya'yansa suna ciki, ‘'ya'yansa. Wani ya taimaka masu gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa ya dawo wani kalar tausayi. Ƙofar na buɗewa tamkar ƙiftawar ido muka ga an jefo Adnan da Sultan waje, a jikinsu ya yi wani irin baƙi ƙirin da dukkan alamu babu rai a jikinsu. Wayyo Allah na, wayyo Allah, Suleiman ya furta yayin da ya tafi da gudu zai damƙi yaran. A take aka rirriƙe shi saboda yanda jikinsu ke tururin wuta. Wani irin ihu Suleiman ya ƙara kurmawa sai gashi a ƙasa ya sulale a some. Ni kaina kuka nake ina sallallami gaba ɗaya ganin abin nake tamkar mafarki. Aira ma rungume ni ta yi gamgam, jikinta na rawa tana kuka. Garin Ganin 'yan uwanta a cikin wannan hali. Da ƙyar aka samu aka kashe wutar nan bayan zuwan motar 'yan kwana-kwana masu kashe gobara. Suleiman kuwa Allah ne ya jefo wani abokinsa gidan nan fa ya tarar da wannan abu da ke faruwa, shine ya kira likita aka soma duba shi. Kafin wani lokaci tuni labari ya karaɗe ko ina. Cikin ƙanƙanin lokaci gida cika da 'yan uwa da abokan arziki. La ilaha illallah, inna lillahi, shikenan sun mutu sun huta, shikenan sun bar maki duniya, shikenan na rasa jikokina saboda sakacinki. Wayyo ni Hassatu, yaya Sule zai yi idan ya farka? Ina tsoron kar Sule ya yi hauka akan mutuwar 'ya'yan nan, ina matuƙar jin tsoro. Wayyo ni Sule, kaga ijaba, wayyo ni kaina, wayyo ni jikokina. Umma ce ke ta wannan haukar yayin da 'yan uwanta ke ta bata baki. Ni dai ina gefe tamkar mutum mutumi, bana in bana mm. Suleiman kuwa allurar bacci aka yi masa dan yana farkawa ya rinƙa zabure-zabure yana ihu. Kwanan keso yaran za su yi don dare ya riga ya yi. Aira kuwa tuni zazzaɓi ya lulluɓe ta, ita ma sai da likitan ya duba ta, yanzu haka tana ɗaki a kwance. Bayan kwana 7, gaba ɗaya Suleiman ya zama wani kalar tausayi, ya fita hayyacinsa, ya yi baƙiƙƙirin ya rame, ya kasa kwantar da hankalinsa, kullum cikin sambatu yake da surutai marasa ma'ana. Hankalin uwarsa ya gama tashi, kullum cikin karɓo masa rubutu take tana bashi yana sha wai don zuciyarsa ta sanya ya sanya ya sa wa ransa ya dangana da salama, amma ina, kullum abin ƙara gaba yake. Umma ta tattara ta dawo gidan, ta ce gara ta dawo don Sule bai auro mace mai kula ba, gara ta zauna tare da su ta rinƙa saka ido akan al'amuran gidan kafin wata rana in yi saken da zan babbaka gidan gaba ɗaya. Inda na bata ɗaki a sama kamar yadda ta ce, sai ta darje ta zaɓa. Aira ma ta koma wajenta gaba ɗaya, tare suke kwana, kayanta ma na can ɗakin, komi Umma ce ke mata yanzu, a cewarta ni ban san darajar 'ya'ya ba. Umma, har yanzu Suleiman bai dawo ba tun safe da ya fita, gashi yanzu ƙarfe 9 na dare kuma kwata-kwata baya ɗaga wayarsa. Ko za ki kira shi da wayarki ki ji? Shi Sule ɗin yaron goye ne da zaki ce in kira shi don bai dawo gida ba har yanzu? Ko kuwa ce maki aka yi bai san abin da yake ba ne, yana buƙatar shan iskar duniya ne shi yasa bai dawo gidan ba. Ki bar shi ya ji da abin da ya dame shi don Allah, ni ba na son tsegumi a da fitina. Shiru ne, ban ƙara cewa komai ba. Ina kallon ta ta ja hannun Aira suka haye sama. Ina nan zaune har 10:30 na dare babu shi babu alamarsa. Zuciyata babu daɗi, na shiga ɗaki kai tsaye na wuce toilet domin in watsa ruwa ko na ji daɗi. Kwamin wankan na cika da ruwan ɗumi inda na shiga na lafe ina jin daɗin ruwan a jikina. Idanuwana a rufe na fara tariyo rayuwata daga aurena har zuwa yau ɗin nan. Shin wai dama haka rayuwar aure yake ko kuwa nawa ne ya zo da haka? Wai ma ni wane irin aure nake yi ne a ce yau wata na ɗaya a gidan miji amma ban san daɗin auren ba, ban ma san meye auren ba. Shin haka rayuwata za ta ci gaba da kasancewa babu wani ci gaba? Ya Allah, ka kawo mani mafita a cikin lamurrana. Bum, na ji an turo ƙofar toilet ɗin an shigo. Da sauri na buɗe idanuwana ina mamakin ganin Suleiman tsaye yana kallo na. Ƙara shigewa cikin ruwan na yi ina kare ƙirjina. Ke Maryama, uban me kike rufe mani ne? Na ji yo muryarsa cikin maye yana jeho mani tambaya. A firgice na ƙara nutsa idanuwana cikin nasa ina mai zaro su. Suleiman, giya ka shawo? Na yi masa tambayar kaina tsaye cike da mamaki. A'a, ba giya na shawo ba, ubanki ne na shawo kuma na shanye shi duka, duka na shanye shi, sai da na sha shi sau shidda. Hankali tashe na fito na jawo towel ɗina na ɗaura ina kallon sa a tsorace. Matsowa guna ya fara yi yana wani irin dariya ta mashaya, bakinsa na wani irin wari mara daɗin ji.
A tsorace na fara matsawa baya, yana sake kusanto ni, da alama sam baya cikin hayyacinsa. Ci gaba da matsowa yayi har ya ƙure ni a jikin bango toilet ɗin gaba ɗaya, ya wani matse ni yana matso da bakinsa saitin nawa. Wani irin ihu na yi wanda ya bashi damar haɗa bakinmu waje ɗaya. Tsotsar bakina yake tamkar ya samu alawa mai ɗan banzan zaƙi. Hannayensa gaba ɗaya bisa ƙirjina yana wani matsa su yana lumshe ido, sai wani nishi yake sama-sama tamkar mai cutar asma. Kuka sosai na shiga yi ina ƙoƙarin fisgewa, duk iya ƙoƙari na ganin cewa na ture sa, amma abin ya faskara. Kici-kicin raba ni da towel ɗin jikina yake yi. Ai kuwa da na tabbatar da gaske yake yi abin nasa ba na hankali ba ne. Tuni na gantsara masa wani mahaukacin cizo. A firgice ya sake ni tare da ɗauke ni da wani irin mahaukacin mari tas. A haukace ya fisge towel ɗin jikina, kuma dama shi kaɗai ne a jikina. Wani irin murmushi yake mai kama da na mugunta, duk ya gama fita hayyacinsa. Hannu ya sa ya dalle mani baki da ɗan yatsan shi, sannan ya ce, "Ina so in shanye ki kema duka, duka zan shanye ki kema." Hannu na sa na riƙe bakin nawa kafin in ankara na ji ya fara jana zuwa cikin ɗaki. Turjewa na shiga yi ina kafewa yana jana. A tunanina na ji an ce wanda ya sha giya ya bugu sam bai da ƙarfi, amma ga Suleiman yana gwada mani ƙarfi duk da turjewar da nake yi. Haka ya jawo ni har cikin ɗakin kafin ya saka ƙafarsa ya taɗe ni, sai gani a ƙasa bisa kafet warwas. Da sauri ya rufa mani baya. A take ya yi mani rumfa da faffaɗan ƙirjinsa mai cike da suma a kwance, sannan ya haɗa bakinmu waje ɗaya shiga tsotsa tamkar wani mayunwacin zakin da ya daɗe bai ga abin tauna ba. A lokaci ɗaya kuma ya shiga yawo da hannunsa a dukkan sassan jikina ya sakar mani nauyinsa gaba ɗaya. Nan fa idona ya raina fata, na shiga ƙoƙarin ƙwace kaina a hannunsa, amma abin ya faskara sam. Ina ji ina gani Suleiman ya raba ni da mutuncina da ƙarfin tsiya. Tun ina kuka har muryata ya bar fita illa hawaye da ke bin gefen fuskata. Daga ƙarshe ma da wuya yayi wuya tuni na shiɗe na daina motsi. Suleiman kam bai san a halin da yake ciki ba shi kansa, don gaba ɗayansa baya tare da mu a wannan duniyar, ya tafi wata duniyar ta daban. Da ƙyar ya iya ɗaga ni bayan ya samu natsuwa, ya mirgina gefe yana wani irin rawar jiki, zuciyarsa na bugawa wanda shi kansa bai san a dalilin hakan ba. Wani irin abu yake ji a zuciyarsa game da ni, tausayina ne haɗe da soyayyata mai tsanani suka diran masa lokaci ɗaya. Da alama ya dawo hayyacinsa, mayen ya sake shi. Gaba ɗaya ya jawo ni jikinsa ya runguma gamgam tamkar wani zai ƙwace masa ni. Sai a lokacin ya lura da halin da nake ciki, cikin rawar jiki ya miƙe ya ɗauko ruwa ya rinƙa shafa mani bisa fuskata tsawon wani lokaci, sannan na saki ajiyar zuciya tare da buɗe idanuna. A hankali na sake sau da buɗe idanuwana a hankali na sauke su a bisa fuskarsa. Nan da nan hawaye suka ci gaba da ambaliya tamkar an buɗe ruwan famfo. A hankali cikin wani irin salo mai cike da tausayawa Suleiman ya kai fuskarsa kan nawa, ya ciro harshensa ya shiga lashe hawayen da ke gudu bisa fuskata. Haka ya ta yi sai da ya tabbatar hawayen nawa sun tsaya tas, sannan ya gangaro ya shiga sumbatar duk wata gaɓa ta jikina har ya yi nasarar birkita ni. Daddaɗan kalamai masu tsada ya shiga gaya mani yana ta birkita mani lissafi. Roƙona ya shiga yi sosai akan in rinƙa maida masa da abin da yake mani. Duk da azabar zafin da nake ji a ƙasa na da gaɓoɓin jikina, haba haka na daure na shiga maida masa martani. Tsawon lokaci muka ɗauka muna yamutsa juna. Daga ƙarshe ya shiga bani haƙuri yana rarrashi na akan yadda ya zo mani tare da yi mani alƙawarin cewa ba zai ƙara shan giya ba. Tsakanin mata da miji sai Allah. Sai gani ina murmushi ina faɗin, "I love you, Suleiman. I love you with all my heart. Ina ƙaunar ka Suleiman da dukkan zuciyata, saboda kai ne namijin da na fara ƙauna a duniya. Kai zuciyata ke so Suleiman, ina ƙaunar ka, don Allah ka canza halayyarka.
Da kafin ka aure ni ba haka kake ba, kai mutumin kirki ne. Suleiman, me yasa yanzu ka zama haka? Nan na shiga yi masa nasiha mai ratsa zuciya. Suleiman, 'ya'yanmu amana ce Allah ya ba mu, sai ya tambaye mu yanda muka tarbiyyantar da su. Ba komai yaro yake so a duniya ake mashi ba. Wata ran ma akwai abun amma za ka hana shi. Don me? Don kawai ka nuna masa ba komai yake so zai samu ba. Dole akwai samu da rashin sa. Saboda halin rayuwa, idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi, don idan ya bushe sai dai ya karye. Ka sa wa zuciyarka salama da dangana a bisa rashin da muka yi na yaran nan. Allah ya sa hakan shine alkhairi a rayuwarka. Ka rungumi ƙaddara, ka sani haka Allah ya tsaro a dalilin adadin kwanakin da za su yi a duniya kenan. Duk wanda lokacin sa zai mutu, kowa ko ya shirya ko bai shirya ba. Dama Allah ya ƙaddara su ɗin ba masu tsawon rai ba ne. Shi yasa Allah ya ɗauke su a daidai lokacin da yake ganin shi ne daidai. Ka yi haƙuri Suleiman, ka sani Allah da ya baka su shi ne ya karɓe su. Ba mu da tsumi, ba mu da dubara. Lokacin su ya riga ya yi. Allah ya ji kansu ya gafarta masu. Amin. Ina fata za ka ɗauki dangana, ka sa zuciyarka natsuwa, ka ci gaba da yi masu addu'a. Allah ya raya mana Aira, ya ba mu wasu 'ya'yan masu albarka. Amin summa amin. Godiya ya mani sosai tare da ƙara rungume ni a jikinsa. Yana yi wa Allah godiya da ya bashi mace ta gari mai son shi domin Allah. Nan shi ma ya shiga gaya mani sirrin zuciyarsa, yana yanda yake ji na tare da kalaman ƙauna da godiya marasa adadi. Daga ƙarshe ya ɗauke ni cak ya kai ni har banɗaki, haɗa mani ruwa na wanka, sannan shi ma ya yi. Muka fito tare, sannan muka shirya cikin kayan bacci, inda ya rungume ni a jikinsa muna shaƙar numfashin juna. A haka har wani daddaɗan bacci ya nasarar yin awon gaba da mu gaba ɗaya. Mahaifiyata ta kasance Bafullatanan Yola, mace ce kyakkyawar gaske, wanda ya san Fulani fagen kyau. Mace ce mai tsananin haƙuri da son jama'a, tana da faran-faran a koda yaushe. Ka dube ta murmushi za ka gani kwance a fuskarta. Hajiya Fatima, wato mahaifiyata, mace ce mai tsafta da riƙon addini. Kyakkyawan halayyar mahaifiyata shine ya jawo mata farin jini gurin dangin Abba na da 'yan uwa da abokan arziki. Mace ce mai sanyin hali ƙwarai da gaske. Gaba ɗaya ita na gado a komai nawa, tun daga kyawun har sanyin halin da haƙurin. Mu bakwai mahaifiyarmu ta haife mu, a yayin da na zama ni ce auta. Yaya Mustapha shine babba, sai yaya Mujahid, sai yaya Aliyu, sai yaya Mubarak, sannan Anty Sis, sai Hadiza, sai kuma ni. Gaba ɗaya yayyunmu mazan duka sun yi aure, kowanne yana da iyalinsa. Anty Sis ma ta yi aure tuni, yaranta biyu ita ma, da Sultan da Khalil. Sai kuma Khadija, ita kaɗai ce a gida ba ta yi aure ba, na riga ta yin aure, dama shekara 2 ta bani. Mahaifina Alhaji Yusuf Bako Bakano ne, ɗan gwarzo, mutum ne mai zafin zuciyan gaske, sam baya ɗaukar rainin wayo, da ka yi masa yanzun nan zai wanke ka soso da sabulu, shi yasa ake shakkar sa sosai a cikin family. Kullum fuskarsa a ɗaure babu annuri, kallo ɗaya zai ma mutum ya shiga taitayinsa. Amma duk da haka na shaƙu da shi sosai, don zan iya cewa duk cikin 'ya'yansa ya fi so na, don kuwa ya ce sam ni bani da fitina, kuma ni ce na ɗauko mahaifiyata sak. Mahaifina yana da rufin asirin da shi dai shi yana da rufin asirin shi daidai gwargwado, ga kuma manyan 'ya'yansa nan kowanne da aikin yinsa mai kyau. Ni Maryam na kasance wankan tarwaɗa, ma'ana chocolate color. Bani da wani tsawo sosai, amma kuma ba za a kira ni gajera ba. Ina da ƙaramin jiki, sai dai fa ƙirata mai bala'in ɗaukar hankali ne. Ina da shape mai bala'in kyau da ɗaukar hankali, haka nan gabana cike yake fam da kayan Fulani. Ina da manyan idanuwa masu bala'in kyau, ga su farare tas. Bakina ɗan ƙarami tamkar ni na zana shi. Hancina kuwa har baka. Zagayayyen fuska gare ni mai matuƙar kyau. Bana da tsayin gashi sosai, sai dai baƙi ne sirik mai santsi da laushi. Jikina kuwa tamkar auduga don tsabagen laushi.
Na karanci Computer Science a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, inda ina gama sabis ɗina muka yi aure da Suleiman. Wai yau matar gidan nan ba za ta fito ta tanadar mana abin karyawa ba ne? Sai hanjinmu ya gama murɗewa da yunwa don tsabar rashin sanin haƙƙin ɗan adam. A ce har ƙarfe 9 na safe macen aure bata fito ta ɗaura karin safe ba. Sai ka ce ita ɗaya take rayuwa a cikin gidan. Oni Hassatu, yau na ga abin da ya fi zare tsayi. Ke Aira, maza je ki ki taso ta ta fito haka nan, wannan wani irin bacci ne? Wannan ai baccin asara ne. Anya kuwa yarinyar nan na da hankali ko bata san mu tsaffi ba ma jure yunwa ba? Umma, ai hannuna ba zai kai in buɗe ƙofar ba ma, kuma yunwa nake ji ni ma. Aira ta faɗa tana wani riƙe ciki. To ni ai tsawo na zai kai, bari in je in ga uwar da take yi a ɗakin, har yanzu ta kasa fitowa. Kai tsaye ta nufo ɗakin mu inda ta soma doka ƙofar. Mu kuwa muna cikin toilet muna wanka, don da ƙyar na iya tashi saboda ba ƙaramin gajiya Suleiman ya tara mani ba, don da asuba ma ba bari na yi ba. Jin shiru ba mu buɗe ba kuma bata ji motsin mu ba, yasa ta ƙara duka ƙofar da iya ƙarfinta, amma nan ma shiru. Kai tsaye ta buɗe ƙofar ta sanyo kai daidai lokacin da muka fito daga toilet ɗin ina ɗaure da ɗan guntun towel iya rabin cinyata. Ina takowa da ƙyar yayin da Suleiman ke bayana shi ma ɗaure da nashi towel ɗin. Ido Umma ta zaro lokaci ɗaya tare da doka salati kafin ta shiga kare mana kallo tun daga ƙafata har ta dire bisa cikakken gashin da ke ɗigar da ruwa. Wani salati ta sake dokawa a karo na biyu tana tafa hannu tare da ja baya. Sai ka ce wace ta ga abin tsoro tana faɗin, na shiga uku ni ɗiyar babana, yau na yi mugun gani ni Hassatu. Sule, mi zan gani haka? Mi nake shirin gani da ranar tsaka haka? La ilaha illallahu. Yanzu Sule har ka gama jimamin mutuwar 'ya'yanka, har mutuwar 'ya'yanka ta sake ka, har ka manta da su yau kwata-kwata kwana 8, amma har ka fara kwanciya da mace Sule. Ba shakka, ba shakka ban ga laifinka ba, laifin wannan jarababbiyar matar taka ne da ta kurmushe ka a ɗaki ta takura maka dole babu yadda za ka yi, aiko shaiɗan yana tsoron kaidin mata. Oni Hassatu, wannan yarinya kin ji kunya wallahi, wallahi kin ji kunya. Mutum ya rasa 'ya'yansa har guda biyu amma ba za ki bar shi ya yi sukuni ba. Ashe shi yasa tun jiya kika ishe ni kika dame ni da neman Sule, har wai kina cewa in kika kira shi, in kira maki shi, kin kira baya ɗagawa. Wato ashe nufinki in kira maki shi ya sosa maki inda ke maki ƙaiƙai ko? To hankalinki ya kwanta, ai kin samu abin da kike so, sai ki wuce ki bamu abin kari kafin cutar yunwa ta kama mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu, ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.